Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, gasar fili da kanin labarai.
To Hawa, sakataren harkokin wajen Amurka na shirin isa Isra'ila yau Lahadi a wani ɓangare na ci gaba da yunkurin diflomasiya na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Tsaro a tashar nukiliya ta Zaporozhye ta ƙasar Ukraine na ƙara taɓarewa sakamakon wani harin jirgin sama mara matuƙi da ya kai kan wata hanya jiya Asabar. Daga nan za a ji cewa kusan mutane miliyan 68 a kudancin Afirka ne ke fama da bala'in fari da guguwar El Nino ta haddasa, wanda ya lalatar da amfanin gona a faɗin yankin.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni za ku ji cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ICPC ta sanar da cewa Jimmy Lawal, tsohon mai baiwa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai shawara, yana hannunta.
In our custody. We are interviewing him, helping us with our investigation.
Jimmy Lawal tabbas yana hannunmu.
Za kuma a ji a jamhuriyar Nijar matasan Kirista sun fara gudanar da taron su na shekara-shekara a ƙarshen makon nan. Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da masu sauran rahotanni da ke tafi a cikin shirin. Muna kuma tafi da shirin dandalin 'yan jarida tare da Nasiru Adamu El Hikaya, inda a yau shirin zai duba batutuwan wato ƙwace jiragen saman shugaban ƙasa uku da ƙasar Faransa ta yi, ci gaban shari'ar da ake Emefiele da yiwuwar kasancewar mace ta biyu zama babbar cif jojin Najeriya. Amma da farko za mu fara ne da jin kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan mun same ku lafiya, ga labaran duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Tony Blinken na shirin isa Isra'ila yau a Lahadi a wani ɓangare na ci gaba da yunkurin diflomasiyya da Washington ke yi na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da za ta kawo ƙarshen yaƙin da aka shafa watanni 10 tsakanin Isra'ila da Hamas. Wannan da ita ce ziyara ta 10 da babban jami'in diflomasiyya Amurkan ya kai yankin tun bayan fara yaƙin a watan Oktoban bara. Kuma yana zuwa ne kwana guda bayan da Amurka ta gabatar da shawarwari ga masu shiga tsakanin ƙasashen Qatar da Masar, waɗanda suka yi imanin cewa za su toshe baraka a tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna. Jami'an Amurka sun yi nuni da sabon kyakkyawan fata na kawo ƙarshen yarjejeniyar, amma kuma sun yi gargaɗin cewa akwai sauran aiki a gaba. A Isra'ila, ana sa ran Blinken zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da wasu manyan jami'ai. Tsaro a tashar makamashin nukiliya Zaporozhye ta ƙasar Ukraine na ƙara taɓarewa sakamakon wani harin da jirgi mara matuƙi ya kai kan wata hanya jiya Asabar, a cewar daraktan hukumar makamashin nukiliya ta ƙasa da ƙasa Rafael Mariano Grossi. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasar Rasha ta Zaporozhye ta ce wani jirgin Ukraine mara matuƙi ya jefar da mamai akan hanyar da ma'aikatan ke amfani da ita, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na TASS ya rawaito tun farko. Tun a watan Fabrairun 2022 ne Rasha ke iko da tashar Zaporozhye, tashar makamashin nukiliya mafi girma a Turai, jim kaɗan bayan da ta ƙaddamar da cikakken mamaye Ukraine a watan Fabrairu. Tashar daina nan yayin da Moscow da Kyiv suka yi zargin juna a ƙoƙarin yin zagon ƙasa ga ayyukan da kuma yin barazana ga tsaro a kewayen tashar. Kusan mutane 68 a kudancin Afirka ne ke fama da bala'in fari da guguwar El Nino ta haddasa, wanda ya lalata da amfanin gona a faɗin yankin, in ji ƙungiyar SADC a jiya Asabar. Farin ya faro a farkon shekarar 2024, ya afka amfanin gona da kiwo, lamarin da ya janyo ƙarancin abinci da kuma illa ga tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Shugabannin ƙasashe 16 na ƙungiyar raya tattalin arzikin kudancin Afirka SADC na gudanar taro a birnin Harare na ƙasar Zimbabwe, inda suka tattauna batutuwan yankin da suka da samar da abinci. Kimanin mutane miliyan 68, wato kashi 17 cikin 100 na al'ummar yankin, na buƙatar agaji, in ji Elias Magosi, babban sakataren ƙungiyar SADC.
An jima kaɗan Sarfilin zai sake shigowa da ƙarashin labaran duniya. Kafin nan ya zubar mu shiga birnin Abuja, Najeriya, inda wakilin Nasiru Adamu El Hikaya ya shaida mana yadda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar ICPC ta bugi ƙirji ta ce tsohon mai baiwa tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i shawara Jimmy Lawal na nan a hannunta. Ga Nasirin da ƙarin bayani.
In our custody. We are interviewing him, helping us with our investigation.
Jimmy Lawal tabbas yana hannunmu kuma yana taimaka mana bisa binciken da muke yi. In ji kakakin hukumar ICPC Demola Bakare a zantawa da Muryar Amurka.
Tun gabanin riƙe Lawal, wanda cikakken sunansa Adebisi Shakur Olujimi Lawal, da ICPC ta yi, sai da ta kai ga hukumar ayyana shi da wanda ake nema ruwa a jallo bayan rashin amsa gayyatar hukumar.
If we are able to establish prima facie case against him or anybody found culpable, we prosecute.
Da zarar mun kammala bincike, za mu gurfanar da wanda muke tuhumar a gaban kotu, in ji Bakare cikin ƙarin hasken da ya yi na halin da tsohon mai bada shawarar a Kaduna yake ciki a komar hukumar. Lawal na daga jami'an da majalisar dokokin jihar Kaduna ta samu da laifi a zargin badakalar naira biliyan 423 da ake wa tsohuwar gwamnatin Kaduna ta Nasiru El Rufai. Bayanai sun nuna tuhumar da ake wa Lawal ta hada da bada kwangilar bogi don ko fayil ɗin aikin kwangilar ma ba a buɗe ba. Shugaban hukumar ta ICPC, Barista Musa Adamu Aliyu, na bayyana cewa za su riƙa aiki ba sani ba sabo ne, kuma a matsayinsa na lauya zai riƙa zuwa kotu da kansa don bin shari'un waɗanda suke gurfanarwa.
A ra'ayina ba a buƙatar kafa kotuna na musamman, domin kotun da muke da su sun isa za a yi amfani da su a yi yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Because alƙalan iri ɗaya ne, 'yan Najeriya duka mu ne, so bana ba a buƙatar wannan kafa kotuna na musamman. Zan jagoranci daga gaba, kamar yadda na ce, leading by the front, shine cewa in tabbatar cewa mun yi amfani da fasahar zamani wadda ana buƙatar ta. Sannan kamar magana zuwa kotu, inda nake zan yi ƙoƙari na ga cewa wasu daga cikin shari'u ni na ɗauka da kaina, in ƙoƙari na ga na yi su, wanda a tarihin wannan hukuma ba taɓa yin haka ba.
Duk da ana ganin tamkar akwai rashin jituwa tsakanin gwamnan Kaduna da ke gado, Sanata Uba Sani, da tsohon gwamna El Rufa'i, ɓangarorin biyu na kaucewa amincewa da hakan, kamar komai lafiya kalau ne. Duk da aka, shugabar mata ta APC ta Kaduna, Maryam Suleiman, ta fuskanci dakatarwa bayan caccakar gwamna Sani da nuna ya ci moriyar El Rufa'i, amma yanzu ya juya masa baya. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To, an gaishe ka Nasiru Adamu da wannan rahoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga Sarfilu ya shigo da ci gaban labaran duniya.
Ma'aikatan kashe gobara a ƙasar Turkiyya sun shawo kan gobarar daji guda biyar ta shafe kwanaki 3 tana ci, inda ake sa ran kashe wasu gobarar daji da dama a faɗin ƙasar nan ba da daɗewa ba, in ji ministan kula da dazukan ƙasar a yau Lahadi. Gobarar ta tashi a lardin Izmir da ke yammacin ƙasar Turkiyya da kuma lardin Bolu da ke arewacin ƙasar ta fara tashi ne da yammacin ranar Alhamis, kuma jami'an kwana-kwana ƙoƙarin shawo kanta. Da yake jawabi a gundumar Karsiyaka ta Izmir, ministan kula da gandun daji Ibrahim Yumakli ya ce ana ci gaba da aikin domin ganin an kashe gobarar gabaki ɗaya. Ya ce an shawo kan wata ƙaramar gobara ta tashi a gundumar Urla ta Izmir ranar Asabar. Shugabannin sabuwar jam'iyyar masu rajin tabbatar dimokuraɗiyya a Chile na ƙarƙashin wani binciken ɗa'a wanda zai iya sa su fice daga jam'iyyar majalisar dokokin ƙasar saboda zargin su da kuma rusu jam'iyyar da kotu ta yi a farkon wannan watan. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar Thailand ta ce a ranar 8 ga watan Agusta ta bayar da umarnin gudanar da bincike kan 'yan majalisar dokoki ƙasar 44 'yan adawa da ake zargi da karya ƙa'idojin ɗa'a na 'yan majalisar saboda ɗaukar nauyin ƙuduri shekarar 2021 wanda ya gaza don yin kwaskwarima ga cin mutuncin masarautar ƙasar da ake cece kuce a ƙasar. Sanarwar ta zo ne kwana guda bayan da kotun tsarin mulkin ƙasar ta rusa jam'iyyar Move Forward Party wacce ta yi nasara a zaɓen ƙasar na bara saboda yaƙin neman tausasa dokar, wadda tana da ɗaurin shekaru 15 akan kowane laifi. Daga ƙarshe, Imran Khan, tsohon firaministan Pakistan, ya gabatar da takardar neman tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar Oxford daga gidan yari, in ji wani makusancinsa a ranar Lahadi. Khan ya kasance shugaban Pakistan daga shekarar 2018 har zuwa Afrilun 2022, lokacin da aka hamɓarar da shi ta hanyar ƙuri'ar rashin amincewa da 'yan majalisar dokokin ƙasar da ya zargin sojojin Pakistan ne suka shirya. Kamar yadda Imran Khan ya ba da umarni, an gabatar da takardar neman shugabancin jam'iyyar Oxford ta 2024 da ya yi. In ji Sayid Zulfikar Bukhari a dandalin sada zumunta na X, wanda aka fi sani da Twitter. Muna sa ran goyon bayan kowa don yaƙin neman zaɓe, ya rubuta.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, inda matasan Kiristocin ƙasar suka fara gudanar da taron su na shekara-shekara a ƙarshen makon nan. Wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Mashami'ar ARN ta unguwar Dar Salam kenan lokacin da matasan yankin Yamai ke barka da zuwa ga takwarorinsu na sassan Nijar a yayin bikin buɗe taron matasan Krista na ƙasa. Kamar kowace shekara, a bana ma zaman zai kasance wani lokaci na tunatarwa dangane da karantarwar addini don ganin matasa sun kasance masu nuna halayya ta gari a mu'amalar su da abokan zama. Sani Abdu shine sakataren sadarwa a ƙungiyar matasan majami'ar Anglican, wato Église Évangélique de la République du Niger.
Taken kan kinmu, Le jeune chrétien et son identité, wato bila ma'ana matashin Krista da sanin shi wane ne, wani halayya ya kamata a gani gare shi, wani ɗabi'u ya kamata a gani gare shi ta harkar tahiyar shi tare da sauran jama'a, tare da sauran addinai, tare da hukumomin ƙasa, domin ya hiddo usuli na matashin Krista na ainihi wanda ya fito daga cikin Bible.
Haka kuma abun ke zama wata dama ta ilmantarwa, kasancewar a kowace shekara akan samun bakin matasa a irin wannan taro, kamar yadda Sakina Musa ta bayyana.
'Yan shekara 16, 17 hakan ga ba san waɗansu dokoki ba. To tun da yanzu akwai kanun magana waɗanda za a yi bayani bisa kansu, zai taimake mu, tunda muna tare da shugabannin mu Krista kuma wanda suke cikin gwamnati, su za su bayyana mu abin da ya kamata a yi a kiyaye wanga ko kuma ga yanda ya kamata mu yi, sabili da mu kawo ci gaba ma cikin rayuwar mu ta da kullum. Tunda mu a matsayin mu na Krista, littafin mu ma yana cewa mu yi biyayya ga shugabannin mu. To tana yawa wani bai san haka nan ba, amma su taurin wannan taruwa an kai koyarwa, Ubangiji Allah ya ce shugabannin da ya sanya mu yi musu biyayya, kuma wanga zai sa ƙasar mu ta ci gaba.
A ƙarshen wannan taro na tsawon kwanaki 6, shugabannin matasan ARN na fatan cimma wani muhimmin guri.
Shine a ga canjin halin matasa wanda zai tafiya ya hiddo halin Almasihu. Tawali'u ne, zaman salama, taimakon marasa lahiya ne, aikin ƙasa, abubuwa wanda suka shahi gwamnati da kuma inda kake zaune, sannan kuma da zama na ƙauna. In ina ƙaunar ka, zan zauna lahiya da kai, ba zan cuce ka ba, zan taimake ka, da kuma nuna gaskiya, hali wanda yake irin na Almasihu.
Domin karrama dattawa daga cikin manyan shugabannin addinin Krista, ƙungiyar matasan ARN ta sadaukar da wannan taro ga marigayi Abba Musa, ɗan Nijar na farko da ya ba da gaskiya ga addinin Krista a 1924. Mashahurin makarancin Alkur'ani ne kuma masanin shari'a da ya karatu a jami'ar Zaria. Lakantar harsuna da dama ya sa masarautar da Magaram ta haɗa shi da Turawa a wancan lokaci domin ya karantar da su harshen Hausa. An yi amanar cewa tarihin rayuwarsa na tattare da darussan da matasan Krista ka iya amfana da su. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To an gaida Suleiman Mumuni Barma, kada dai a manta ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma lokaci ne da za a biyo mu zuwa dandalin 'yan jarida tare da Nasiru Adamu.
Tsangwama ko cin mutum ci ba shi sauyin ɗan jarida.
Masu rarra, assalamu alaikum, barkanmu da sake dawa wannan shiri na dandalin 'yan jarida na sashen Hausa na muryar Amurka. Za mu duba muhimman lamura da suka faru waɗanda suka shafi karɓe jiragen Najeriya na shugaban ƙasa guda uku a Paris ɗin ƙasar Faransa sakamakon wata kwangila da ta shafi wani kamfani na ƙasar China Zhongshan da gwamnatin jihar Ogun. Sai kuma mu duba mace ta biyu da za ta iya zama babbar jojin Najeriya, wato Mrs. Kekere Okun. Kazalika Za mu duba wannan lamari da ya shafi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wanda har ila yau kotu ke ci gaba da cewa a ci gaba da karɓe dukiyoyin da ya karɓe. Muna tare da ɗan jarida ma'aikaci a gidan rediyon da talabijin na Liberty Abuja, wato Saminu Sani Azare. Sai kuma Almustapha Haji Sufi, shahararren mai ba da labaru a harkoki irin na yanar gizo. Saminu Sani Azare, duba mana wannan al'amari, waɗannan jirage guda uku wani kamfani Zhongshan ya kai kara a Faransa, inda al'amarin duk da ya shafi gwamnatin jihar Ogun ne, amma kuma kotun ta riƙe jiragen Najeriya guda uku. Gwamnatin Najeriya ta nuna ba daidai ba ne a ce waɗannan jirage masu kariyar diflomasiya a riƙe su saboda wannan kwangila da ta shafi jihar Ogun.
To idan muka kalli umarnin wannan kotu ta ƙasar Faransa na ƙwace jiragen fadar shugaban kasa guda uku saboda wani kamfanin ƙasar Sin, wato mai suna Zhongshan, ya shigar da kara kan soke ta kwangila da gwamnatin jihar Ogun ta bashi a 2016. Jiragen sama na fadar shugaban ƙasar Najeriya ne, ba na mallakin gwamnatin jihar Ogun ba ne ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ya kamata ita wannan kotu ta gane cewa jiragen fada shugaban ƙasa ɗin tamkar kaya ne na diplomasiya. Kotu ba ta da hurumin ta ƙwace irin waɗannan abubuwa ɗin. A ringa yin la'akari da dokoki na ƙasa da ƙasa da kuma tsari na diplomasiya. Bai kamata kotunan ƙasashen Turai su ringa yin karan tsaye ga mutunci ƙasashen Afirka ba. Kuma ma ya kamata a ce gwamnatin tarayyar Najeriya lallai ta sake yin garan bawul ga manufofinta na ƙasa da ƙasa, wato Nigerian foreign policy, yadda zai zama na cewa ƙasashen duniya lallai za su ringa ganin ta da kimata da darajarta. Ya kamata ita ma gwamnatin Najeriya ta ringa murza gashin baki ga harkar diplomasiya. Baya da haka kuma, idan har akwai mutuntaka da kuma martaba hudar kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar Sin, bai kamata shi wannan kamfanin Zhongshan din ya shigar da wannan karar domin a ciwa Najeriya mutunci ba. Mi la'akari da cewa gwamnatin ƙasar Sin fa tana da kwantragogi da yawan gaske da gwamnatin tarayyar Najeriya, kuma ta mamaye wasu rubi'i mai tsoka na harkar cinikayya da kuma kwantiragi a Najeriya. So bai kamata a ce har wani kamfanin ƙasar Sin ya ɗauki irin wannan mataki na babu sani babu sabo a kan gwamnatin tarayyar Najeriya ba.
Almustapha Haji Sufi, me zaka ce kan tasirin China ko ƙasar Sin a Najeriya? Don ko da ma an warware wannan lamari, za a ce ba za a rabu da China ba a harkoki irin na Najeriya. Kwangiloli ga sunan jihohi suna ta neman China ta gudanar da irin waɗannan ayyuka. Kuma in an duba ma, gwamnatin Najeriya ta ce wannan kamfani ya yi ƙoƙarin ma ya samu irin goyon baya na kotu kan waɗannan jirage ko kadarorin Najeriya a Amurka da Burtaniya, amma suka ƙi amincewa.
To gaskiyar magana ma Nasiru Ilika, kamar yadda dan uwana ya faɗa, ita China ta riga ta yi dumu-dumu a harkokin ƙasar nan. China har ƙauyuka zaka iya zuwa ka same su sabila da yanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun watsa al'amuransu, har a kasuwanninmu ana tarayya da su. Wannan kamfani na ƙasar China da suka kai ƙara, gaskiyar magana sun dan nuna gajiya wasu da gaza wasu, kuma sun nuna mana ba kusan zaman amana ake da su ba. Dan ƙarfin China a Nigeria bai kamata a ce har za ta iya ba da goyon baya ma akan wani abu ba, ballantana kuma a ce daga ƙasar ta ne har za a iya kame wasu kamfanoninmu ko kuma wasu jirage da suke da matakai da aka bi na tsarin hulɗan jirage na duniya. Kuma China ta nuna gajiyawarta, kuma China ta nuna gazawarta a nan, kuma sannan bata nuna tarayya ta alkhairi da irin alkhairai da irin ci gaba da irin ma'adinai da irin kere-kere da irin kayayyakinta da irin hatta wayoyi. Ba gidan da zaka shiga baka samu kayan China ba, babu kasuwar da zaka shiga baka samu kayan China ba. Duk irin kasuwancinsu da suke yadawa inda kullum nemo su ake, amma gaskiya ba su mana adalci ba. To da haka wannan jiki magayi, ya kamata mu ma kanmu 'yan ƙasa Najeriya mu tashi tsaye mu kera abinmu da kanmu. Duk abin da wata ƙasa za ta zo ta ba mu, mu ma mu yi ƙoƙarin mu.